Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu-yanzu asiri ya tonu a kan batun auren mawaƙi Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris. Kamar yadda a yanzu haka labarin yake ta yawo a kafofin sada zumunta cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya auri fitacciyar jarumar masana'antar Kannywood ɗin nan, wato kwam Hafsa Idris, wanda mutane da yawa suna so su ji gaskiyar batu. Wai shin da gaske ne ya aure ta ko kuma kawai bai aure ta ba? Yamaɗiɗi da ake yi a kafofin sada zumunta. A yanzu haka za mu kawo muku cikakken bayani dangane da batun auren. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu idan har kana bibiyar social media, ka san labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine labarin auren mawaƙi Hamisu Breaker da kuma fitacciyar jarumar Kannywood, wato kwam Hafsa Idris. Wasu da yawa a yanzu haka suna ƙaryata batun auren, haka zalika suna ƙaryata batun cewa Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris babu wata soyayya da take tsakaninsu, duba da irin yadda mutane da yawa suke bayyana cewa Hafsa Idris babba ce. Idan har za ka bibiyi al'amuran da suke faruwa a Kannywood, za ka san cewa jarumar ta kasance ba yarinya ba ce ba, domin kuwa tana da manyan 'ya'ya. Hakan ne ya sa wasu da yawa suke kafa hujja da cewa Hamisu Breaker ba zai soyayya da ita ba, domin kuwa ba budurwa ba ce ba. Wasu da yawa suna bayyana cewa auren ba zai taɓa yiwuwa ba, sakamakon yadda suka kafa wannan hujja na cewa Hafsa Idris ba budurwa ba ce ba. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna bayyana cewa mawaƙi Hamisu Breaker ya yi auren sirri ba tun yanzu ba, duba da irin yadda suka ga cewa duk ɗaukakar da ya samu bai yi aure ba. Hakan ne ya sa wasu da yawa suka bayyana cewa ya yi auren sirri. Bayan waɗannan labaran da suke ta yawo, sai kuma labari yake yawo akan cewa ya auri jaruma Hafsa Idris a sirri, wanda labarin za mu iya cewa a shekaran jiya ya fara yawo a kafofin sada zumunta. Sai dai kuma dogon bincike da muka yi mun gano cewa tabbas batun auren su ba gaskiya ba ne ba, kawai dai ana ta yaɗawa ne a social media, amma dai babu wata magana ta gaskiya akan auren nasu, domin kuwa a yanzu haka an bayyana cewa wannan aure ba gaskiya ba ne ba, kawai dai mutane da yawa ne suka faɗa a kafofin sada zumunta. Sai dai kuma batun soyayyar da suke a tsakaninsu, wannan kuma za mu iya cewa gaskiya ne, domin ba tun yanzu ba mutane da yawa suke bayyana cewa akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris. Wasu da yawa suna ganin cewa alaƙar nan ba kowace alaƙa ba ce ba face alaƙar soyayya. Kamar yadda a yanzu haka wasu da yawa suna fatan alkhairi akan cewa idan har Allah ya sa rabonsa ce kuma matarsa ce, Allah ya bashi. Sai dai kuma wasu daga cikin masoyansa ba sa goyon bayan cewa ya auri Hafsa Idris, sakamakon yadda suke bayyana cewa ba ƙaramar yarinya ba ce ba, babba ce, domin kuwa tana da manyan 'ya'ya. Kamata ya a ce ma ya zaɓi ɗaya daga cikin 'ya'yanta ya aura. Kowa dai da akwai abubuwan da yake bayyanawa akan wannan lamari.
Yawwa, wannan sako ne kai tsaye daga Hamisu Breaker. Da sassafe mun tashi muka ga ana ta posting cewa Breaker ya auri Hafsat Idris. Ina tashi da na gani na kira Breaker domin in taya shi murna, matsayin shi na aboki na, in sa masa albarka. Na ce, "Breaker, an ce mun ka auri Hafsat Idris, ga abubuwa na ta yawo a social media." Ya ce mun wallahi bai san da labarin ba, shi ma bari ya je ya gani. Sai na mai sharing. Yana gani ya kira ni ya ce, "Wallahi je ta ni ban san da wannan magana ba, wallahi tallahi." Breaker ya ce in gaya muku yana da kyakkyawan alaka na mutunci tsakanin shi da Hafsat Idris, amma abin da kuke yadawa na cewa ya aure ta ƙarya ne. Abin da ake yadawa na ya aure ta ƙarya ne, babu wannan maganar, magana ce kawai ta banza wasu suke yadawa. Amma ku sani yana da kyakkyawan alaka da Hafsat Idris matsayinta na 'yar uwarsa. Yawwa.
A halin yanzu dai, mai sauraro, ka ji maganar gaskiya akan wannan batu, domin kuwa a yanzu haka binciken da aka yi an gano cewa labarin da ake ta watsawa akan auren nasu ba gaskiya ba ne ba. Duk wanda ya ji labarin auren Hamisu Breaker da kuma Hafsa Idris, to kada ya yadda, domin ba gaskiya ba ne ba. Kawai dai mutane ne suke ta watsawa a kafofin sada zumunta, amma a maganar gaskiya shine Hamisu Breaker bai auri jaruma Hafsa Idris ba. Kawai dai mutane ne suke ta watsawa a kafofin sada zumunta. Wasu da yawa kuma suna ganin cewa tabbas a yanzu haka ya kamata a ce Hamisu Breaker ya san irin abubuwan da zai yi, domin kuwa za a ringa sa mai ido a kan Hafsa Idris ɗin, domin kuwa tun da aka fara bayyana cewa suna soyayya, to duk wasu abubuwa idan har suka yi tare, to tabbas mutane da yawa za su saka musu ido a tsakaninsu. Kuma mutane da yawa su ma suna bayyana haka. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a halin yanzu za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari wannan labari dangane da batun auren Hamisu Breaker da kuma jaruma Hafsa Idris. To a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa a yanzu haka ka tabbatar da cewa wannan aure ba gaskiya ba ne ba, kawai mutane ne suka yi ta watsawa a kafofin sada zumunta. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.